Notcoin sun ba da damar soma claiming, ko na ce withdraw na Notcoin zuwa inda mutum yake so ya sayar da shi Notcoin ɗinsa. Domin withdraw ko na ce claiming na Notcoin, za mu shigo account ɗinmu ne da muka yi mining na Notcoin kamar haka. Bayan mun shigo account namu kamar haka, daidai wajen nan maɓallin claim, za mu ga ya sauya kala, ya turu da fari kamar haka. Wannan shi ke nuna cewa yanzu mutum yana da damar karɓar claiming na Notcoin ɗinsa. Sai dai kuma abin tambaya shine, wanda ya shigo nan gurin amma maɓallin claim ɗin bai turu kamar haka ba, sai ya gan shi bai yi kamar haka ba, shin me yake faruwa ne? Shin akwai wata matsala ne? Amsa, a'a, ko ɗaya. Kaɗai dai a yanzu karin farko ne su Notcoin sun fara fifita waɗanda suke da premium account ne na Telegram. Daga baya kuma kowa zai ga maɓallin claim ɗin ya dawo kamar haka, sai zo ya yi claiming ɗin shi. Da farko, domin claiming, za ku taɓa maɓallin claim ɗin. Abu na gaba da za ku yi shine ku latsa kan daidai wannan kibiyar, zai shigo da ku nan gurin inda za mu yi kicibis da ɓangarorin abubuwa huɗu, wanda duk wanda ya zaɓi na farko, hakan na nuna cewa ya shirya lockup, ma'ana ya kulle Notcoin ɗinsa baki ɗayansa har zuwa nan da kwanaki 30 masu zuwa. Kenan idan an yi listing a ranar farko, ban da shi a cikin waɗanda za su iya sayar da Notcoin ɗinsu har sai bayan cikar kwanaki 30. Don haka wanda ke da ra'ayin yin hakan ya yi staking ɗin, to zai bi wannan na farkon ne. A taƙaice dai, waɗanda suke son za su tura Notcoin ɗinsu zuwa exchange ne su sayar da abunsu, to za su zaɓi gida na biyu, wannan kenan. Bayan an taɓa shi, zai kawo ku wannan matakin, inda a nan za ku iya amfani da exchange ne, ko dai OKX ko Binance ko kuma Bybit, kamar yadda su suka sanya a nan ɗin domin withdrawal na Notcoin ɗin. Wanda mu za mu nunayya ne akan exchange ƙwara biyu kacal, OKX da kuma Bybit. Da farko, wanda yake son zai tura Notcoin ɗin shi zuwa Bybit ne, to zai zaɓi Bybit ɗin ne, wannan ta uku kenan. Wanda daman tuni mutum ya yi rijista da Bybit ɗinsa, sannan ya yi KYC ɗinta successfully. Don haka sai ya zaɓi daidai nan gurin, taɓa daidai nan gurin da aka sanya "Yes, I have it." Tuntuni mun yi bidiyon yadda ake rijista da Bybit Exchange da yadda ake KYC da ita da kuma yadda ake P2P. Za ku iya duba comment section na wannan bidiyo, za ku ga link ɗin da zai sada ku da wannan bidiyo. Bayan kun danna "Yes, I have it", bayan ya zai kawo ku nan gurin inda za a buƙaci a gida na farko ku sanya deposit address na Notcoin tare da memo ɗin shi. Abin tambaya a nan shine, ta yaya mutum zai ɗauko waɗannan abubuwa ƙwara biyu da aka buƙata daga Bybit ɗin? Amsa, da farko, tun da daman da Bybit za mu yi amfani, don haka yanzu za mu shiga Bybit Exchange ɗinmu ne kamar haka. Bayan mutum ya shigo Bybit Exchange ɗinsa, sai ya taɓa wajen asset. Sannan sai ku sake taɓa inda aka sanya deposit. Sannan again ku zaɓi na ƙarshe, wato deposit crypto. Abu na gaba shine za ku yi searching na coin ɗin, wato NOT, kamar haka. Bayan kun yi searching, yau gashi ya fito, alhamdulillah, sai mu taɓa shi. Idan za ku iya tunawa, me ma muka zo ɗaukowa a Bybit domin claiming na Notcoin ɗin? Yawwa, mun zo ne ɗaukar deposit address ne na Notcoin da kuma memo ɗin shi. Don haka wannan shine deposit address na Notcoin. Waɗannan lambobin kuma da aka sanya tag su ne ake kira da memo ɗin. Kenan duk abu ɗaya suke nufi, da tag ɗin da memo ɗin duk abu ɗaya ne. Don haka yanzu za mu yi copy na address ɗinmu tare da memo tag ɗin, sannan mu je mu kammala cikewa a guraren da aka buƙata mu cike domin claiming na Notcoin ɗin. Address ɗin da muka yi copy na Notcoin, za mu sanya shi ne mu pasting nashi a nan gurin gida na farko. Shi kuma wannan tag ɗin za mu sanya su ne a nan gurin. Bayan mun sanya komai, mun tabbatar komai daidai muka sanya, babu matsala, sai mu danna keep going. Za su buƙaci mu confirming, mu tabbatar da mu samu yaƙini Shin komi da muka sanya mun tabbatar daidai muka sanya shi kuwa? Da haka bayan mun tabbatar da komai daidai ne, sai mu danna daidai nan gurin. Shikenan, a wannan matakin alhamdulillah mun kammala withdraw ko na ce claiming na Notcoin ɗinmu zuwa Bybit. Yanzu waɗanda suke son kuma za su tura Notcoin ɗinsu zuwa OKX, yaya za su? Amsa: da farko, bayan kun shigo nan gurin, za ku zaɓi OKX ne. A nan gurin za ku sanya deposit address na Notcoin daga OKX exchange, nan kuma za ku sanya memo, wanda a OKX shi kuma ba memo ake kiran shi ba, comment suke kiran shi. In mun je wajen address ɗin za ku gani. Da haka yanzu za mu fara shiga OKX ɗinmu ne. Za ku yi clicking a deposit, sannan sai ku yi searching na Notcoin. Bayan Notcoin ɗin ya fito, za mu taɓa shi. Mu tabbata network ɗin haka yake kamar wannan. Bayan mun tabbatar da haka yake, sai mu danna kansa. Wannan shine deposit address ɗin da za mu yi copy nashi yanzu. Mu pasting a nan gurin. Abu na biyu, waɗannan lambobin da aka sanya comment su ne a madadin memo ɗin da za mu yi copy yanzu. Da haka bayan kun yi copy nasu, za ku zo nan sai ku yi pasting nashi kamar haka. Sannan sai a danna inda aka sanya keep going. Shikenan, shi ma alhamdulillah mun kammala claiming na Notcoin. Abinda kawai mutum ya rage masa yanzu, kawai zai jira ne zuwa ranar 16 ga wannan watan, ran Alhamis kenan, ranar listing, za su tura wa da kowa Notcoin ɗin shi. Matuƙa komai an kammala shi daidai, don haka sai kowa ya jira zuwa ranar da za a tura masa Notcoin ɗin shi. Mun tambaya, shin ta yaya ake rajista da Bybit Exchange tare da yin P2P a cikinta da kuma sauran wasu abubuwa? Amsa, mun yi wannan bidiyo inda muka yi bayanin akan yadda ake rijista da KYC da kuma P2P a ita Bybit ɗin zu, musamman ga mu 'yan koyo a tafiyar crypto. Da haka za ku iya duba link da ke comment section ko kuma end screen bidiyo da yake wanzuwa a gare ku, ku taɓa shi kai tsaye zai sada ku da bidiyon. Abin lura na ƙarshe mai muhimmanci shine mu tabbatar mutum yana samun damar claiming, ya je ya claiming. Duk da cewa ba su faɗi yiwuwar rashin claiming zai iya haddasa mutum ya asarar Notcoin ɗinsa ba, amma mutum ya je ya claiming ɗin, in ma ka yi staking ɗin ko kai claiming ɗin abin ka zuwa exchange, ya fi da a ce mutum bai zo ya danna claiming ɗin ba.
Sannan wanda suke so za su juya voucher ɗinsu ta koma silalla na Notcoin, za ku iya taɓa nan gurin ne domin juya voucher ɗinku ta koma silalla na Notcoin ɗin, sai ku tura inda kuke so ku kai su.